Danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kallo.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wa alaikum salam. Barka zuwa ranka dai. Barka zuwa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 da ni na 11. A ofis ofis da muke da shi a wannan ma'aikata guda 15, mu 11, kowa da ofis. Ina so in tambaye ku, kun yadda da ruguje asusun wannan ma'aikata ko ba ku yadda ba? Kuna goyon baya ko ba ku goyon baya?
Ba ma goyon baya.
Don haka babu wani mutum bako da zai zo wannan ma'aikata daga baya ya ce zai canza mana tsari. Kowaye shi, ba za mu yadda ba. Kowaye shi, sai mun ga bayansa.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin yayi so.
Kuma abu na biyu, ba halina ba ne ba. Akwai mutanen da yawa suna son su mun magana ko suna waye. Wallahi ni asali ma gaba ɗaya na ma ba ma role ɗin ya kamace ni ba, saboda ni
Amma kuma role ɗin ya dace da ke sosai sosai. Kowa
Eh to, ana samun kyamara ne nake sauya, amma in ka sauke ma ni shashanci na wani ya fi abin da na, saboda ni ba abin da ya mun zafi ba.
Don ko dariya ma bai fiki.
Sunana Aisha Abdurrauf.
To yanzu wannan wani location ne, kasancewar ke jaruma ce a fina-finai da dama, musamman masu dogon zango?
Eh, wannan location ɗin Izzar So ne.
To wane role kike takawa?
Gaskiya na taka role babba wacce na fito a Hajiya Nafisa a cikin role ɗin. Don yawanci ma kamar ni nake jan fim ɗin.
To zuwa yanzu za ki iya irga adadin fitowar ki a sinasine?
Tab. Gaskiya ba zan iya irgawa ba, saboda ai duk fitowa ina ciki.
To yanzu wane a cikin sinasinan da aka yi, wanne ne burge ki kika fi jin daɗin sa?
Gaskiya kowane fim yana burge ni gaskiya, saboda duk role ɗin da na ja mai kyau ne. Kowanne da izzata ake abin nan ɗina, kowane role yana burge ni sosai.
To wane guri ne kika ji shi kamar gaske?
Wani guri ne na ji shi kamar gaske?
Ko ma ki sata musu?
Eh, ba na satar
Kamar gurin da kika zuba wa Umar Hashim ruwa.
Gunda na zuba ma Umar Hashim ruwa?
Eh.
Gaskiya kafin in zuba mai ma fa an ɗau lokaci. Saboda sai da na yi kamar zan zuba, ƙarshe ma sai da shi kansa ya lawan ɗin ya zagen ya ce in zuba, saboda abin ya min nauyi ne. Balle ma inda bayan na zuba mai nake ce mai shi kare baya gane ruwan najasa da abu mai kyau. To wannan kalmar ta taɓa ni sosai ni kaina.
To yanzu wanne ne ya fi baki takaici ko baƙin ciki a cikin sinasinan da aka yi? Ko ya baki wahala?
Kai, ai gaba ɗayansu ma suna ban wahala. Saboda ainihin shi daraktan dama shi kasan kalmominsa masu tsauri ne. To gaskiya ba kaman kowane aiki ba wanda muke fita.
To a dunkule wanne saƙo wannan fim yake ɗauke da shi?
Saƙonni da yawa. Saboda gaskiya duk masu irin halina Gaskiya ni kaina bana ba su goyon baya.
A Matsayin ki na Hajiya Nafisa?
Su gyara. A matsayina na Hajiya, yauwa, a matsayina na Hajiya Nafisa wacce nake fitowa a wannan shirin, dan shiri ne, ba halina bane ba.
Yawwa, shine nake so.
Gaskiya duk mai irin wannan halin ya kamata ya sauya. Dan ba hali bane ba mai kyau, dan a ƙarshe ma aikin banza aikin wofi ma shine shi mai gaskiya shi ke da nasara.
To a ƙarshe akwai soyayya ce da ake gudanarwa?
To ai ko shi
Tunda an ce Izzar So. Akwai soyayya ne nan gaba za a
To ai ko shi daraktan ma ba zai ce maka yanzu akwai soyayya ko babu ba.
To.
Saboda shi kansa sai irin ana gobe ko jibi za fita yake rubuta abu da saboda abin a kan shi yake. Ba wai abin da ba, to balle kuma mu waɗanda sai an kawo za mu karanta, ba mu san menene a gaba zai faru ba.
To ya directing din shi director, kuna jin daɗi ko yana azabtar da ku ko kuma irin hantara ko wani tsangwama haka?
A'a, ba gaskiya muna jin daɗin su sosai, don abubuwan da muke yi ma gaskiya ba kowane darakta bane ba zai ɗauka a yanayin yanzu, saboda mun mai da shi babanmu, yayanmu, komai dai, don ba kowane darakta ne zai ɗauki tension ɗin da muke samu ba gaskiya, saboda yana haƙuri da mu kuma ma muna haƙuri da shi. Gaskiya muna jin daɗin shi sosai.
A matsayin ki na jaruma, wani fim kika fi so gaba ɗaya a duk fina-finan da kika fi?
Banda abinka, kowa ya san fim ɗin da na muke mugun so shine wannan, saboda babu wani fim yanzu a duk fina-finan da na yi da duniya ta sani kuma na taka babbar muhimmiyar rawa a cikin fim ɗin sama da Izzar So. To kaga ba ni da fim ɗin da ya wuce shi gaskiya.
To a ƙarshe wani sako kike da shi ga ɗimbin magoya da masoya?
Saƙon da nake ba masoya, dan Allah suke mana uzuri. Kuma abu na biyu, ba halina bane ba, akwai mutanen da yawa suna son su mun magana ko suna waye. Wallahi ni asali ma gaba ɗaya na ma ba ma role ɗin ya kamace ni ba, saboda ni
Amma kuma role ɗin ya dace da ke sosai sosai, kowa zai ɗauka a gaskiya.
Eh to ana samun kyamara ne nake sauya, amma in ka sauke ma ni shashanci na wani ya fi abin da na, saboda ni ba abin da ya mun zafi ba.
Don ko dariya ma Biki fiye yi a cikin sinasinan ba yawanci.
To amma wan aka sauke min da kyamara dariya sai ma sai ka siya ma.
Gaskiya ne.
Na gode sosai.
To godiya muke yi.
Irin role ɗin rashin tarbiyya haka, irin abubuwan da ya kamanci haka. Kafin daga baya sai na zo na fara irin role da ya dawo na wa'azi da dai abubuwan da suka kamanci haka.
Babbar jaruma, da farko za mu so mu ji sunanki.
Da farko dai sunana Minal Ahmad, amma mutane sun fi sani na da Nana Izzar So.
To kasancewar ke jaruma ce da kike fina-finai musamman masu dogon zango, nan wani location muke ciki?
Yanzu muna location ɗin Izzar So ne.
To zuwa yanzu ko za ki iya gaya mana irin scene ɗin da kika yi, adadin nawa, sun kai nawa?
Gaskiya ba zan iya ce ga iya sinasinan da na yi ba, saboda gaskiya suna da yawa.
To wani matsayi kike takawa a wannan shiri?
To a wannan shiri da a farko dai ina taka villain role ne. Villain role yana nufin irin role ɗin rashin tarbiyya haka, irin abubuwan da ya kamanci haka. Kafin daga baya sai na zo na fara irin role da ya dawo na wa'azi da dai abubuwan da suka kamanci haka.
To a wannan shiri wani scene ne ya fi baki wahala, kika fi shan wahala a cikinsa?
Gaskiya ba wanda ya fi bani wahala.
To ne kika fi jin daɗinsa kuma?
Duka sinasiran da na ina jin daɗin su.
To a yanzu ko za ki iya gaya mana irin darasin da yake cikin wannan shiri?
To Izzar So dai akwai darasa da yawa a cikinsu, musamman ma kamar ka bi iyayenka idan kana abu mara kyau. Ga shirin dai kana gani, ba sai an faɗa ba, duk wanda yake bibiyar shirin ya riga ya sani.
To kuna ya kuke kallon umarnin da darakta yake badawa? Yana ƙayatar da ku, yana burge ko kuma yana ɗan baku wahala?
Yana ƙayatar da mu, muna nishaɗantuwa. Duk wanda yake cikin Izzar So yana jin daɗi, musamman ma ni har Allah Allah nake a zo location, dan ina jin daɗin aka fito location ɗin Izzar So.
To yanzu wani sako zaki aika zuwa ga masoyanki?
Sakon da zan bada zuwa masoyana shine mun gode sosai da gudunmawar da kuke bani, ƙaunar da kuke bani da kuma makamantan haka. Na gode sosai, kuma ni ma ina ƙaunar ku sosai.
To muna godiya.
Ni ce da godiya.
Ranar da aka shigo babbar ma'aikata, ranar Haɗuwan nan da muke yi, in yayi Lawan ya taho, mu ma muka taho da tawagar mu, haɗuwan nan da ake, to gaskiya a nan na ɗan sha wahala.
To, da farko za mu so mu ji sunanki.
Sunana Fati Oruma, fi'e a cikin shirin Izzar So.
To, yanzu wani location ne wannan, na Izzar So ɗin ne ko na wani fim ne?
Na Izzar So ne.
To, wannan fim ɗin wani role kike takawa?
Ni ce PA ta hajiyar ma'aikatar tamu.
To, kamar scene nawa kika yi a cikin wannan shiri kika fito?
Gaskiya sinasinan da na yi ba za su irgu ba.
To, wanne ne ya fi burge ki, ki ji daɗin sa?
Wanda ya fi burge ni, na fi jin daɗinsa, shine wanda za a saka yau.
To, wanne ne baya ki wahala, kika sha wahala?
Ranar da aka shigo babbar ma'aikata, ranar haɗuwan nan da muke yi, in yayi Lawan ya taho, mu ma muka taho da tawagar mu, haɗuwan nan da ake, to gaskiya a nan na ɗan sha wahala.
Kin yi maganganu ne da yawa a ciki?
Ban ma yi magana ko ɗaya ba a ciki a gurin, amma dai na sha wahala.
Kin sha rana kenan. To, yanzu wannan shiri da ake ɗauka, wani sako ko kuma wani darasi ne a cikinsa gaba ɗaya?
Eh to, da darasussuka da yawa kala-kala.
Kamar da wanne da wanne?
Na ya kamata waɗanda suke da hali irin na Najamu su fa gane fa halin ta fa ba biyi ba ne. Sannan masu hali irin nawa na munafurci su ma su janye, da kuma irin hali na Nana shi ma dai dan da ma dai ita ta zo ta shiryu daga baya.
To, ya kike kallon ba da umarnin darakta? Shin yana ba ku umarni kuna jin daɗi ko kuna ɗan shan wahala, ko kuma irin dai yana wahalar da ku?
Gaskiya muna jin daɗin ba da umarnin shi, don gaskiya ko za a samu wani darakta mai irin ba da nashi umarni sai ya yi wuya, saboda yana mana yanda muke za mu fahimta da sauri-sauri.
Yanzu wani sako kike da shi ga masoya kuma magoya bayanki?
Gaskiya ina ƙara gode wa jama'a masu kallon mu sosai sosai. Muna godiya sosai da hakan, da irin nuna mana soyayya da suke yi, da rububin ba wasa rububin kallo in an saki. Gaskiya mun gode.
To, mu ma mun gode.
Shine role ɗin kishi. Ni mutum ce mai kishi, kuma da aka haɗa ni da Nana cewa mu yi kishi na cewa muna son Lawan. To shine dai role ɗin da yake ɗaga mana hankali, nake jin shi kamar gaske. Assalamu alaikum masoya, sunana Khadija Alhaji Shehu, wanda kuka fi sani da Khadija Yobe. Jaruma a cikin shirin Izzar So mai suna Karima.
To, yanzu wani location muke ciki yanzu, duk da cewa ke babbar jaruma ce kuma kina yin fina-finai da dama?
A location ɗin da kuke shine location ɗin Izzar So.
To, a wannan location da ake ciki na Izzar So, wane role kike takawa?
Ina taka role ɗin Karima. Ina goyon bayan Lawan Ahmad akan da abubuwan da yake na gaskiya da amana. Shine.
To, zuwa yanzu a wani role ne ba ki wahala, kika sha wahala sosai, wanda ba za ki manta da shi ba?
Shine role ɗin kishi. Ni mutum ce mai kishi, kuma da aka haɗa ni da Nana cewa mu yi kishi na cewa muna son Lawan. To shine dai role ɗin da yake ɗaga mana hankali, nake jin shi kamar gaske.
To, wane ne kika fi jin daɗi kuma a ciki duka role ɗin da kika tattaka, don kin taka roles da yawa da yawa?
To, kowanne role ɗin da na taka ina jin daɗin shi gaskiya. Shine.
To, yanzu kai tsaye wannan shiri na Izzar So, me yake kunsa gaba ɗaya ciki?
To, yana kunsar da abubuwa da dama a Izzar So, kamar yanayin rayuwar duniya yadda take ciki na rashin gaskiya da amana. To, Izzar So tana nuna mutane cewa kowa ya tsaya akan gaskiya. Idan ka tsaya akan gaskiya, Allah yana bayan ka. Duk wanda ya niyan cutar da kai, Allah ba zai bashi nasara ba.
To, zuwa yanzu wane scene ɗinki ya kai nawa a cikin wannan fim ɗin?
Ba shi da adadi.
Gaskiya ne. To ko za ki iya gaya mana irin nasara da kika samu da kuma ɗaukaka a wannan fim ɗin?
To alhamdulillahi, babu abin da zan cewa Allah sai godiya. Gaskiya Allah na gode maka bisa abubuwan da nake gani na ban mamaki, har wata ran abin yana bani mamaki, ina ganin kamar na fi kowa sa'a.
Gaskiya ne. Wani saƙo kike da shi ga masoyanki baki ɗaya?
To yadda suke mana fatan alkhairi, ni ma ina musu fatan alkhairi. Allah ya ban mu tare, ya ban mana ƙauna tare. Sannan ina buƙatar addu'o'inku a gare ni saboda in ci gaba da ƙayatar da ku. Na gode sosai.
To mun gode.